Ni dai aka kaddamar da zanga-zanga a shafukan sada zumunta na fitaccen mawaƙi Dauda Kahutu Rarara. Wannan zanga-zanga ta fara aiki ne a shafinsa na Facebook, inda a cikin awanni kalilan aka yi ta reporting ɗin akawun nasa, yanda sai da Facebook suka goge shi daga dandalin nasu. Dalilin da yasa aka masa wannan abu kuwa shine wata sabuwar waƙa da ya sake, yanda bai yi wa mutane daɗi ba, su kuwa suka fara huce fushinsu a kansa ta hanyar reporting shafukansa na sada zumunta. Kafin dai a kai ga wannan mataki, a makonnin baya ne dai 'yan bindiga suka sace mahaifiyar Dauda Kahutu Rarara, yadda al'umma suka ajiye bambancin ra'ayi da ke tsakaninsu da Rarara ɗin, suka yi ta tausaya masa tare da kuma yin addu'o'i Allah Ubangiji ya kuɓutar da mahaifiyar tasa. Daga baya aka yi nasara aka kuɓutar da mahaifiyar tasa ta kuma dawo gida cikin ƙoshin lafiya. To amma da mahaifiyar tasa ta dawo gida, Daudan ya yi hira da gidan rediyon Freedom. Ko da aka tambaye shi batun zanga-zanga, sai kada baki yake cewa ai butulci ne ma zai sa a yi wa Tinubu zanga-zanga, saboda a cewarsa Tinubun ya yi duk abin da ya kamata ya yi.
Me yasa baka so a nuna?
Ba na so in maimaita wannan maganar, wata maganar zanga-zanga duk ba da dame ni ba, saboda na san wannan zanga-zangar, wanda zanga-zangar da an kasa gane waye shugabanta, waye zai shugabance ta. Ka gane, wannan ba magana ina ma magana nan. Shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ya dawo da autonomy hannun talakawa, ma'ana hannun ciyamomi da kamsiloli. Zanga-zanga aka masa? Zanga-zanga aka yi masa ya ce a buɗe boda kuma a cire haraji? Zanga-zanga aka mai ya ce ya aka ce ya kirkiri ministry wadda ta shafi arewa kawai, tunda an ce noma da kiwo. Yawa, zanga-zanga aka yi masa kuma me aka ce ya bada Northwest, wannan kwamishinan na Northwest?
Hukumar raya.
Yawa, hukumar raya arewa maso. Ba zanga-zanga ba ce. Babu ka ce wai za ka mutum zanga-zanga yanzu butulci ne.
Amma kamar talaka cewa kawai su ba sa fahimtar wani yare in ba na cire tallafin mai ba.
Amma abin da
Ba ka ganin cewa wannan tallafin da aka ce kawai shi ya kamata a dawo da shi?
Bana me ake cewa ni wannan me ake cewa wannan maganar tallafin man nan, na faɗa ka bar ina ko laifin ku ne sharfaɗi, ku ne ba ku faɗa. Na rantse da ubangijin da ya halicce ni, Buhari ne ce tallafin mai, ba Tinubu bane. Amma tallafin mai ya zama dole ne a cire shi.
Ai da jin wannan kalamai nasa sai ya tunzura mutane wanda suka riƙa tausaya masa lokacin da mahaifiyarsa take hannun 'yan bindiga, suka riƙa cewa sun jinye wannan tausaya da suka yi masa, kuma wasu ma suka ci gaba da addu'an cewa Allah ƙara, Allah shi maimaita, dama bata fita ba. Cece kucen da waɗannan kalaman nasa suka jawo tare da kuma tayar da ƙura bai gama lafawa ba, sai gashi Rarara ya sake zunguro sama da kara. Rarara ɗin ya sake wata sabuwar waƙa yadda yake jinjina wa Bola Ahmed Tinubu, yake yaba masa saboda abin kirki da yake aikatawa a cewarsa. A cikin waƙar dai an ji yau Daudan yana cewa harkan tsaro ƙyaram, harkan yunwa ma ƙyaram, ma'ana dai harkar tsaro da yunwa babu ita, tuni shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya riga ya kau da ita. Sannan kuma ya ci gaba da yaba masa akan wasu abubuwa da ya ce Tinubun ya yi, kamar na bawa ƙananan hukumomi daman cin gashin kai. Kar a manta fa, dama mutane a wuya suke, domin ana dab da aiwatar da gagarumar zanga-zangar da aka shirya na adawa da manufofin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, wanda ya jefa al'ummar Najeriya cikin matsanancin mawuyacin tattalin arziki. Sai gashi Daudan ya fito yana yabansa, yana cewa babu ma wannan magana.
To amma ba ganin cewa a'a, ɗan jarida, abin da nake so ka sani shine da taimakon mu da taimakon Allah Rarara yake matsayin da yake kai yanzu. To bi iznillahi, da taimakon mu da taimakon Allah, insha Allah sai mun mai da shi bara a bakin titi. Mun yi nasarar kulle account ɗinsa na Facebook. To yanzu muna kira ga al'umma a yi gaggawar rufe account ɗinsa, a yi reporting a rufe account ɗinsa na TikTok, duk wata kafa da yake magana. Sannan muna umartar duk wani talaka da yake Najeriya, in Rarara waƙa ya daina saurara ta. Bi iznillahi ta'ala zai san cewa mu ne fawa, mu muka kai shi inda yake tunanin cewa ya je, mu muka kai shi inda yake tunanin yana magana a ji. To bi iznillahi sai mun sauke shi.
Ko rantsuwa ne ba zan kafara ba akan sabuwar waƙar da Rarara ya yi. Ba wanda ya sa shi, kawai ya yi ne dan kawai a zagi iyayensa, ya yi ne kawai dan an zagi mahaifansa yana jin daɗi.
Domin haka mu ba za mu zage ka ba, amma ni ba zan hana a zage ka ba, dan na san a cikin comment section dina ma sai an ma zagi ya fi 100. Kanka kaiwa ko me kai, wallahi kanka kaiwa ko a jikinmu. Kuma Najeriya za ta yi beta in Allah yadda.
Ban ga laifin ka ba, Rarara. Wallahi kana da protector. Duk wanda zai tsine maka, ya zage ka, ya ce maka waye, ai baya nisan tunani ne, bai san me yake yi ba yanzu kenan. Inda zai haƙuri ya yi shiru, ya fi mai wannan maganan. Saboda me? Saboda yanzu kana kan gaskiyanka, kuma in kai abin da ya fi haka ma, ba wani duk bakin mutum, duk zagin mutum, ba za ka cutu ba. Ka san me yasa? Gwaggwa tana doron duniya, kuma na ga kana iya ƙoƙarin ka waje mata biyayya. Amma ran da gwaggwa ta bar doron duniya, na rantse da Allah, in rayuwa ta ma daurin diamond mint, zaka gane baka da wayo. Kana ma talakawa izgili, wai sun samu jin daɗi, wane ne, kaza kaza ba. Yi ƙoƙarin yin abinka, ka yi ta yi. Akwai ranar da zaka koma gidan jiya da kake da. Dai in Allah da, in dai ƙarya ce, in dai ƙarya ce, wallahi tusa ba ta hura wuta. Insha Allah sai ta ƙare. Allah Ubangiji ya samu dace kawai.
Da mutane suka rasa abin da za su yi su huce kan wannan haushi da Rarara ya ba su, shikenan sai suka dukufa reporting shafukansa na sada zumunta. Tuni dai an riga an goge shafinsa na Facebook a yanzu haka. Kuma ko kaɗan mutane ba sa da na sanin wannan aiki da suka yi. Hasali ma screenshot na reporting da suka yi na shafukan sada zumuntan suke sake yaɗawa a Facebook da kuma sauran shafukan sada zumunta, kamar yadda wannan yake cewa: "Ban taɓa reporting ɗin pejin wani mutum ba saboda saɓanin ra'ayi, amma wannan abun da Rarara yi mana mugun tozarci ne da inhumanity yake nuna mana. Saboda haka wannan ita ce hanya kaɗai da za mu fara ɗaukar mataki a kansa. Yanzu ma muna nome shafinsa na TikTok." Kamar yadda wannan ya faɗa, wanda suka yi ta reporting shafukan sandai sun nuna farin cikin su matuƙa da yin nasara da Facebook suka goge shafin na Dauda Kahutu Rarara a dandalin su. Sa'annan sun ƙudiri aniya, sun kuma lashe takobin cewa za su je su kai reporting shafukansa na TikTok, Instagram da Twitter da duk inda yake da laɓewa a wasu shafukan sada zumunta. Wasu mutanen kuma na bayyana ra'ayin cewa bai kamata ya zama na ana reporting shafukan mutum domin a huce haushi domin wani saɓanin ra'ayi ya shiga tsakaninku da shi ba. Kamar yadda Sunusi Dan Juma Ali yake cewa, idan muka yi dogon nazari, wannan al'adar da muka ɗauko na reporting social account ɗin mutane da muka bambanta ra'ayi da su ba zai haifar mana da ɗa mai ido ba. To amma masu kare wannan abin da aka yi wa Rarara na cewa yanayi ne kawai ya kai mutane bango, kuma babu wata hanya da za su bi su huce fushinsu da ya wuce wannan ɗin. To amma ku menene naku kan wannan abu da aka yi wa Rarara?